To, ga yadda za ka san numban ka. Na faɗa kowane ɗan adam yana da number, yana da numban shi. Kamar yadda na faɗa, na ce za ka iya canza sunanka idan abubuwa sun gagara, ka rasa menene matsalarka. To idan abin ya gagara, kawai ka canza sunanka, zai iya zamanto sunanka shine matsalarka. Na yi rubutu akan yadda za ka canza suna, amma zan kuma yin bidiyo a kai, amma wannan bidiyon zai kasance akan number ne. Aka ce idan ka san numban ka, duk inda ka yi amfani da shi ba zai ɓata maka ba. Like idan shago ne zaka kama, ka san numban ka, to sai ka kama shago mai numban ka. Idan ka je wajen taro ne zaka zauna a kujera, ga nambobi haka, sai ka zauna a numban ka, like kujeran da yake representing numban ka. Ka san numban ka, sai ka zauna a kujera mai numban ka. Idan za a raba abinci a wajen taron, dole zaka samu insha Allahu, irin like wannan numban ba zai baka kunya ba saboda naka ne, like numban kana is attached to you, numban ka ne, ba zai baka kunya ba. Zan ba ku misalai daban-daban na waɗanda suka yi amfani da number su, kuma kun san waɗannan mutanen. Zan nuna muku example ɗin yadda suka yi amfani da number su. Na faɗa a rubutun da na yi, like number kala uku ne. Number ta farko shine personality number ɗinka, numban ranar da aka haife ka. Number ranar da aka haife ka shi yana sanar da mutane yanayin ɗabi'unka. Shi yasa aka ce personality ɗinka zai sanar da mutane, okay, wannan ga yanayin ɗabi'an shi. A misali, idan aka haifi mutum a farkon wata, let me say an haifi mutum a 1st January a misali, to an san duk wanda aka haife shi a first na kowane wata ne, ba ma January ba, kowane wata aka haife ka, a misali wata na farko, irin an san mutumi ne wanda baya ɗaukan raini, irin like wannan. A rubutun da na yi na faɗa muna da planet guda tara, kuma na rubuta muku numban kowane planet. To kuma haka nan idan lokacin da aka haife ka, numban da ranar da aka haife ka, like idan aka wanda aka haife shi a first da 19th da 10th, planet ɗin su shine sun, wannan planet ɗin rana na, to na ga muku shine number one. To wannan ɗabi'un su zai kasance na wannan planet ɗin, kun gane? To haka nan dai, haka nan. Ba na so bidiyon nan ya tsayi, amma number ranar haihuwanka yana bayyana ɗabi'unka ne. Sai destiny number, numban ƙaddaranka. Shine nake gaya maku cewa wannan numban ƙaddaranka shine wanda numban da zai yi wuya a ce ya yi failing ɗinka. In za ka yi amfani da shi a koma menene, to insha Allahu za ka ga za ka dace shi wannan destiny number ɗinka. Kuma shi yanda ake calculating ɗin shi shine ranar haihuwanka da watan da aka haife ka da shekarar da aka haife ka, sai a haɗa su gabaki ɗaya, shine zai ba da destiny number ɗinka. A misali, na gaya muku zan yi amfani da wanda kuka sani. A misali, kowa ya san Messi, wannan ɗan wasan ƙwallon ƙafa nan. To shi an haife shi 24th June 1987. Gashi nan kuna gani mun lissafa ga baki ɗaya. 24th shine ranar haihuwarsa, sai a haɗa 2 plus 4, sai watan da aka haife shi, watan shida, aka haɗa shi plus 6, sai shekarar da aka haife shi 1987, sai shi ma a haɗa shi. Haka nan za a wawware su kamar yadda kuka gani, ya ba da 37. To 37 ɗin sai a haɗa shi shi ma 3 plus 7, saboda an fi so lowest number, kun gane? To gashi nan ya ba da 10. Idan kuka duba jersey ɗin Messi, za ku gani number 10 ne. To shi na gaya muku 10 kamar 1 ne a lissafi, tunda na gaya muku life is a series of 1 to 9, babu zero a cikin lissafin mu. To shi number 10 ɗin, like in duk inda zaka je, idan ka lissafa lambar kaddaran ka ya ba da 10, to number ta ɗaya kenan. Ba sai yadda zan saka muku shi ku fahimta ba, amma zaka yi amfani da wannan 10 ko kuma number 1. Idan ka lissafa naka ya ba da 11, to lucky number ɗinka zai zama to 11 is a master number. To lucky number ɗinka, number kaddaran ka 11 ko kuma 2 kenan, kun gane? Ba ha ya salam, ina so ku fahimta, amma ba sai da zan saka muku shi ku fahimce shi yanda nake so ba. Amma a misali, idan zaka kama shago kuma ka san number kaddaran ka, to kai amfani da wannan number ka, ko kuma ka je wajen biki kamar yadda na faɗa muku a farko, to ka zauna a kujeran da yake representing number kaddaran ka, ba za ka yi failing ba. Kamar yadda kuka ga Messi ya amfani da number shi, suna nan da yawa footballers ɗin nan. In za ka yi abu na number ne, idan a misali sana'anka ya ƙunshi number ne, to kai amfani da number kaddaranka. Sai kuma idan ya ƙunshi na suna ne, kamar da na gaya muku a wannan rubutun, na nuna muku yadda za ku lissafa, to sai ka yi amfani da ka lissafa sunanka ya kasance yana under number kaddaranka. Aha, ban san yadda za ku yawa. Gashi kamar yadda kuke gani, a misali idan kamar yadda na gaya muku, shi Messi ya amfani da number kaddaran shi, to tunda sana'ar shi ya kasance na number ne, to a rubutun da na gaya muku za ku iya dawo da sunan ku ya zamanto under number kaddaran ka. To shi yanda abin da aka fi so, idan ka san number kaddaran ka, zaka sa suna, to sunan ka ya fara daga number kaddaran ka. A misali, idan number kaddaran ka 1, Ko 10 haka nan. To kuma za ka yi abu ne wanda zai fara da suna, to an fi so sunanka ya fara daga wannan number kaddaran ka. Kamar yadda kuke gani, number alphabet ɗin da suke nan, sunanka ya fara, idan number kaddaran ka 1, sunanka ya fara daga Aliyu a misali. Idan number kaddaran ka ya zama to 2, to sunanka sai ya fara a misali daga Bala, daga waye, haka nan dai, kamar nambobin da kuke gani a nan. Wasu kuma suna nan da yawa sun san shekaran da aka haife su, amma ba su san ranar da takamaiman ranar da aka haife su ba. Suna nan da yawa, na san da yawa. Zaka gani ya san an haife shi a shekara kaza ne, amma saboda lokacin maman shi wataƙila ta gaya mishi an haife shi bayan ƙaramar sallah ne, amma shekara kaza, amma asalin ranar ita karan kanta. Suna nan da yawa dai, na gaya muku. To in that situation kawai sai mutum ya amfani da wannan number shekaran da aka haife shi. Kamar a misali wannan Zidane ko Zidane ne, wannan dan wasan ƙwallon kafa nan, shi ma kun ga ya amfani da number shekaran da aka haife shi ne. An haife shi a 1972, idan kuka lissafa zai bada 10. To shi ma ya amfani har ya gama wasan shi, kuma kun ga an san shi haka nan. Sai kuma wasu kuma suna amfani da kamar wannan da na gaya muku, suna amfani da number ranar da aka haife su ne, sai su haɗa shi da wata. Kun ga kamar ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana azumi ranar kowane Litinin saboda yana girmama ranar da aka haife shi. To wasu kuma sun fi gane su yi amfani da wannan ranar da aka haife su. A misali, idan muka duba Ronaldo, Ronaldo ya ce an haife shi a 5th of February. To kuma kun gani number jersey ɗin shi number 7, ya haɗa number 5th, wannan ranar haihuwan shi, radical number ɗin shi kenan, da kuma number month number ɗin shi, haka sai ya haɗa. Sai kuma muna da waye kuma nake so da Kaka. Sai muna da Kaka shi, saboda an haife shi on 22nd April ko kuma kun ga jersey ɗin shi number 8, shi ma ya haɗa ranar haihuwan shi ne da month ɗin haihuwan shi. To kuma shi ma kun gani an san shi haka nan. To yawancin su za ku gani ko su haɗa ranar haihuwan su, su yi amfani da ranar haihuwansu, ko kuma shekaran haihuwansu, wanda dai suka fi yadda. To haka nan dai shine dai abin da nake so na faɗa haka nan. Ga Neymar, Neymar shi ma ya yi amfani da namba daban-daban, amma lokacin da aka san shi shine lokacin da ya dawo ya amfani da asalin numban shi. Kamar yadda kuke gani, ya haɗa komai da komai kamar yadda Messi ya haɗa nashi. To shi ma Neymar a wannan lokacin aka san shi. Ga Messi, Messi shi ya haɗa destiny number ɗin shi ne amfani da shi. Duk yawanci wanda suka yi amfani da destiny number ɗin su, number kaddaran su, za ku gani irin like daban ne an to haka dai abin da nake so da faɗa kenan. To shine dai nambobi guda uku. To idan za ka yi amfani da suna ne, to sai kamar da na koya muku yadda za ku lissafa suna, to sai ka idan ka san destiny number ɗinka, to sai sunanka ya faɗa a kamar da ko ban sani ko kuna fahimta ba. Idan abin ya gagara, ku je ku karanta a rubutun da dai, amma na san wanda suka fahimta sun fahimta. Idan za ka yi amfani da suna ne, ka san destiny number ɗinka, to sunanka ya fara daga number destiny number ɗinka if possible. Na gaya muku celebrities ɗinmu na Hausawa, na rubuta muku shi example, in kuka haɗa za ku gani number ya faɗa a destiny number ɗinsu. To haka abin yake. Bidiyo ya yi tsayi, ba na so ya tsayi, amma ya yi tsayi. To sai ku saurare ni a sauran bidiyo ɗina. Allah ya sa mu dace. Me za ku ci?